Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya saka wa malam da alaramma da mafificin alheri duniya da lahira. Da sai ka ce kuma Allah ta'ala ya ji ɗan iyayenmu. Tambaya na ita ce, malam, ya ga matsayin sanya haƙorin Makka a musulunci? Don naji wasu mutane suna cewa wai haramun ne, wai saboda ruwan alwala baya taɓa wurin da haƙorin yake. Malam, menene gaskiyar lamari? Na farko, haƙori na Makka an ɗauke shi a babin al'ada ne, ba wai kai tsaye a babi ne na addini ba. In ga mata ne, wannan magana mafi inganci na malamai, ya halatta su saka, babu damuwa, saboda su bisa ga tsari na addini mata 'yan ado ne da ƙura a daka. Idan ka duba littafin Lajnatud Da'ima lil Buhusil Ilmiya, mujalladi na 24, namba na 70, a ciki sun ce mata ya halatta sanya haƙori na hajji. Suka ce hatta haƙorin zinare ya halatta so su saka. Saboda me? Saboda shari'a ta halattar ga mata banda maza a magana mafi inganci. A magana mafi inganci ta halattar ga mata a magana mafi inganci banda maza. A nan suka ce ya halatta mace da saka, don daman ka'ida da tsarinta ita 'yar ado ne, kuma a wajen ado sai an sanya wannan. Na biyu suka ce namiji yana iya sa kaman gold ɗin in kaman zai gyara wani ɓangaren jikinsa da ya lalace ne. Misali, mutum yana iya samu hancinsa rabi ya gutsure. Idan za a yi cosmetic surgery, a gyara wani abun da ke jikinsa wanda daman haka yake ya lalace, a kwaikwayi na da, to ya halatta a yi cosmetic surgery a gyara wa mutum jikinsa. Akwai wani sahabi mai suna Arfaja. Hadithi ya zo a cikin Sunan na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 1770, da ya samu matsala, haƙorin abin nan hancinsa da ya gutsule, ya guntule. To me ke faruwa a lokacin? Sai ji aka sa masa hancin azurfa, sai zo bai yi kyau ba, daga ka gani za ka ga abin yayi muni. Sai fiyayyen halitta ya ce, to ka je ka a cire na azurfan a saka na zinare, sai a gyara maka hancin. So da aka je aka yi na zinaren, sai hancin ya zama ya fi yin kyau. So da wannan malamai suka ce idan kamar cosmetic surgery ne, ba wai a canja halitta ba, a'a, wani abu ne a jikin halittarka dalilin hatsari ko kuma wani abu na yau da kullum ya sa abun ya lalace, to ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery. Ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery insha Allah ta'ala. So kula ga wannan, a shari'a ya halatta ga mata su saka. Hatta ga maza ɗin, in haƙorin azurfa ne, magana mafi inganci ba a ce haramun ba ne, ba a ce haramun ba ne. Sai dai kamar waɗannan irin gaye na ɗaure-ɗaure da rataye-rataye, a bisa ga ɗabi'a ba namu ba ne, na maza, na mata ne. Yanzu namiji, yanzu aran ma ya sa sarƙa ko ta zinare ba zai kyau ba, ko ta zinare. Yanzu ka saka masa sarƙa, Allah sai ga abun ya zama kamar abun ba zai yi kyau ba. Duk yadda aran ma yake nan kake yake ba ka sha'awa, in ya sa ba zai yi kyau ba. Amma in mace ta saka a gidanka, daga ta zo sai ga abun yana yanki, ko ba ka da niyan murmushi da fara'a sai ka yi. Saboda me? Saboda tsabar yanayin halittarta na wannan ne. Yanzu harin ma ya saka sarka binan warware, zai mar kyau? Ba zai yi kyau ba. Mace ta saka zai mata kyau, na hannu ta saka ko na kafa ta saka zai yi kyau, amma namijin ya saka ba zai mai ba, ba zai yi kyau ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta cewa waɗannan in ga mata ne ana yin sauƙi, amma ga maza ba a yi. Ko malaman da suka ce mace na iya sawa, ai daman wajen alwala ai haƙori bai shiga yadda aka ce sai ruwa taɓa ko ina ba. Ai ba lam'a ba ne jikin haƙori, ai kuskuren baki ne. So akwai bambanci. To mun more bismillah ko? Daga ina ne wannan? Ko agogon masallaci ne ko? To kaga dai agogon masallaci ai baya laifi. Eh, shi ba zai yi laifi ba tunda agogon masallaci ne. Inda wayar wani ne ta yi za mu ɗan juya mu ce ai za ka ɗan taɓa mana karatu, amma agogon masallaci ba.
Zai yi laifi ba. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan mahaifa, ya ƙara wa malam da alaramma imani da ilimi mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, karatun Suratul Mulk na kowane dare, wane lokaci aka fi so a yi ne? Bayan sallar isha ne ko kuma a lokacin bacci ne? In a lokacin bacci ne, akwai wasu lokutan da mutum zai yi bacci sai bayan asuba, to irin wannan condition ɗin fa? Jazakumullahu khairan. A magana mafi inganci, karanta Suratul Mulk, ita ce Tabarakal ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adadin ayoyinta nawa? Ayoyinta guda 30 cif cif. A ƙa'ida na suna, karatunta ana karanta ta a lokacin bacci da kuma lokacin da ba na bacci ba. So da haka kar mu riƙa haɗa biyu a wuri ɗaya. A lokacin bacci, ya tabbata a cikin Sahihul Jami, hadisi na 252 a mujalladi na biyu, cewa ana karanta Suratul Sajada da Suratul Mulk a lokacin kwanciya. Idan fiye halitta ya kwanta, zai karanta su. To wannan kaga suna daga cikin azkarun naum, zikirori da ake yi na me? Na bacci. A wannan wuri ya halatta a karanta su a lokacin bacci. To kaga wannan an keɓance shi ne da karatu a wani lokaci? A lokacin bacci. Bayan ga wannan, akwai hadisin da ya karantar da ita a koda yaushe da kuma riko da ita. Akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 3643, wanda manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi kira ta da almani'a, bi ma'ana tamna'u min azabil qabr. Annabi ya ce duk wanda ya riƙe ta, yake yawan karanta ta, da ikon Allah za ta kare shi daga azabar kabari. To wannan yasa sahabbai suka yi riko da ita wajen yawan karatunta, sanin ma'anarta, ƙoƙarin aiki da abun da ma'anarta ke karantarwa. To kaga wannan ba a toge ba a karo na biyu. Ya dace ya zama sura ce da mu riƙa ƙoƙarin karanta ta daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci a rana ɗaya, na san ko ina cikin mota ko ina zaune, na ina iya karanta ta sau uku a wuni ɗaya, tunda ba ta da wani tsawo, ayoyi ne guda 30. To yawan karatun ta iya da muhimmanci, kuma karantawa da bibiyan ma'ana, saboda tana kare mutum da ikon Allah daga azabar kabari. To kaga azabar kabari, in an kare ka daga nan, to alamar cewa gaba za ta yi kyau ne. Bahaushe ya ce wai Juma'a mai albarka tun daga Asabar ake hango ta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.